Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwa biyu, babi na 19. A cikin gida ma sai da Ummi ta ga Kiya ba ta da niyyar fitowa daga ɗaki ta kai wa Ziyad ruwan da ya ce. Kiranta Ammu ta yi, ta fito daga cikin ɗakin ta zo ta ce, ga ni Ammi. Amma na ji kamar yayanki ya ce ki kai masa ruwa a buta ko? Kiya ta kalli Ammu sannan ta ce, Amma shi ɗin ba yayana ba ne tun da rana ɗaya muka zo duniya ni da shi. Murmushi Ammu ta yi sannan ta ce, ai shi ne babba tun da an riga haifarsa. Ko da minti 2 ya zo sannan aka haife ki dole ki kira sa da yaya. Kiya ta miƙe tana faɗin, zan kira sa da yaya ne kawai saboda shi ne babba a cikin gidan nan. Ruwa ta zuba a buta ta saka hijabi ta fita kai masa. Ammi wani daɗi kawai ta ji jin maganar da Kiya ta yi. Ziyad na tsaye jikin mota ya kafa ƙofar gidan da kallo, sai ga Kiya ta fito. Dama ita yake jira ya ga fitowarta, shi ya sa ko ƙifta idanuwa ba ya yi, saboda kallon ƙofar gidan. Tana zuwa ta miƙa masa ruwan tana cewa, ga ruwan in sallah za ka yi in kawo maka dadduma. Ziyad kawai kallonta yake ba ya gane maganar ma da take yi masa. Kiya ganin irin kallon da Ziyad ke yi mata ya sa ta yi saurin ajiye butar ta bar wajen. Malam Hashim dama bai shigo cikin gida ba, yana can tsaye shi da amininsa Malam Haruna suna ganawa. Ziyad alwala ya ɗaura ya buɗe cikin motar ya ɗauko dadduma don gabatar da sallar isha'i. Hajiya Aisha abin duniya ya bi ya dame ta. Tun bayan fitar su Alhaji, ta saƙa wancan ta kwance wancan, har ta gama yanke hukuncin sawa duk a kashe mata su. Tabbas, kamar yacce Kiya ta furta mata cewa ga shi yanzu kin yi biyu babu, to na ga alamar za ta yi biyu babu. Domin a yanzu ta san ta rasa Ziyad kuma ta rasa dukiyar Alhaji Ali, don ta san shi kenan komai yanzu ya lalace. Tun da gaskiya ta bayyana, asirinta ya tonu, ga shi yarinyar da ta tsaga jikinta ta fito ita ma shaida mata take wai ta rasa ta har abada. Kuma tabbas ta san dole Alhaji Ali zai yanke mata hukunci, sai dai wanne irin hukunci zai yanke mata, shi ne ba ta sani ba. Ita dai ba ta jin ko ya sake ta za ta saku, don haka dole ta zage ta san abin yi. Da sauri ta fice daga cikin gidan tamkar za ta faɗi. Malam Hashim zai shiga gida ya ga Ziyad kan dadduma yana lazumi. Wani farin ciki ne ya lulluɓe zuciyarsa game da jin daɗi. Cikin ransa yake magana, duk irin gatan da yaron nan ya taso a ciki hakan bai sa ya lalace ba. Ya taso da tarbiyya, kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da hakan. Ziyad ya ɗago yana duban Abi, murmushi suka sakar wa juna lokaci ɗaya sannan Abi ya ce, Ziyad, dare ya raba ka zo ka wuce gida ko? Ziyad ya ce, Abi, kamar yacca ya ji Kiya na cewa, a nan nake son in kwana ba tafiya zan yi ba. Malam Hashim yanayinsa ya ɗan canza saboda shi a ganinsa Ziyad ba zai iya rayuwa a cikinsu ba duba da irin daular da yake ciki. Ziyad ya katse sa da cewa, Abi, na san kana tunanin ta ina zan iya kwana a tare da ku, saboda nan ba kamar gidanmu ba ne ba ko? To ko a cikin daji kuke rayuwa zan zauna da ku, don ku ne ginshiƙin samuwata a doron duniya har na san komai. Don haka ni a yanzu ba ni da gidan da ya wuce nan, kuma da nan zan yi alfahari ni ma. Malam Hashim sunkuyowa ya yi yana kuka tare da rungume Ziyad, yana saka masa albarka. Duk wannan maganganun da suke yi a kunnen Kiya, wacce take tsaye a cikin zauren ba tare da sun sani ba. Hawayen idanuwanta ta share tana mai jin ƙaunar Ziyad ɗin na ƙara ninkar mata. Ashe duk irin gatan da yake ciki ba shi da girman kai? Tabbas ta san don shi ɗin ya kasance jinin Abi da Amminta ne shi ya sa. Jin motsin za su shigo shi ya sa ta yi saurin barin gurin. Sallama suka yi a tsakar gidan lokacin Ammu ta fito daga ɗaki, ta amsa musu. Malam Hashim ya kalle ta yana murmushi ya ce, yau muna da baƙo don a nan zai kwana kuma ni ma dama ina buƙatar hakan. Murna ce ta kama Ammi don dama tana ta tunanin ko Ziyad ɗin zai iya zama da su, duba da yadda ya taso cikin gata. Jin wannan kalmar ya sa ta ji daɗi. Take ta shiga fara'a ta mishi iso cikin ɗakin nasu ita da Abi. Nan suka zauna suka kafa hira tsakaninsu ta iyaye da kuma ɗansu. Sai kusan 2n dare, Ammu ta miƙe ta yi musu sai da safe ta nufi ɗakin Kiya da Baba Rabi. Tana shiga ta samu Kiya a kan sallaya tana kuka tare da addu'a. Ammi a hankali ta zauna kusa da ita bayan ta shafa ta faɗo jikin Ammi. Ta sa kuka mai tsuma zuciya. Ammi kasa magana ta yi sai buga mata baya da take yi, alamar rarrashi. Har barci ya ɗauke ta tana cinyar Ammi. A hankali ta zame mata kanta ita ma ta miƙe don ɗauro alwala ta gabatar da sallar.
Godiya ga mahaliccinta da ya nuna mata wannan rana mai cike da ɗimbin tarihi. Cikin dare Ziyad na bacci wayarsa ta shiga ruri wajen 3:30. Buɗe idanuwansa ya yi a hankali sai ya ga a kan cinyar Abi, ashe bacci ya ɗauke sa. Ganin Abi ɗin shi ma baccin yake ya sa ya yi saurin duban wayar yana maida ta silent. Ganin namban waɗannan mutanen da suke kiran Momi, wato Hajiya Aisha, ya sa ya wartsake. Jin muryarta ta ratso cikin wayar tamkar da shi take waya ya sa ya nutsu sosai don jin me za ta furta. Bulbul, ina so wannan karon ku min aiki mai kyau. Zan biya ku ko nawa kuke so. Bulbul ya tuntsire da wata dariya sannan ya ce, kin sauko kenan Hajjaju. Ai dama na faɗa miki dole a cikin tafiyarki ki samu, tunda mu ɗin dai mu ne. Shekara nawa muna tare da ke, kin san ba don mun iya aiki ba da ba mu kawo haka da ke ba. Hajiya Aisha ta ce, na sani, amma dai wannan karon aikin kisa ne nake so in sa ku ku yi. Dariya Bulbul ya yi sannan ya ce, ai a irin wannan muka fi ƙwarewa dama. Faɗi wanda kike so a kashe miki yanzu, ni kuma na miki alƙawarin ko awa 24 ba zai yi ba, za ki ji mutuwarsa. Hajiya Aisha ta yi wata iriyar dariya sannan ta ce, yauwa Bulbul, so nake a kashe min wasu mutane da kuma mijina. Bulbul ya ce, mijinki kuma Hajiya? Eh mijina, saboda ya san komai game da abin da na aikata na musanya yara da na yi, kuma tabbas na san zai yi min hukunci, wanda kuma na san sakina zai yi, ni kuma a gaskiya ba zan iya tashi a tutar babu saboda maƙiya za su min dariya. 'Yan uwana dama suna min baƙin ciki da daular da nake ciki, haka ƙawayena, ka ga kuwa suka ji an sake ni dole za su min dariya. Sannan ba zan so a ce ko da na fita daga gidan Alhaji na tashi a wacce ba ta da komai ba, ina so a ce ko da na fita in zama mai kuɗi, wacce zan shiga sahun duk wasu masu kuɗi na duniya. To na auna na ga hakan ba zai yiwu ba, sai in har Alhaji Ali ba ya raye. Sannan bayan mutuwarsa dole na san za a yi rabon gado, za a ba wa Ziyad duk dukiyar da Alhajin ya mallaka, to shi kuma ba shi da gadonsa saboda shi ɗin ba jininsa ba ne, to daga wannan lokacin shi ma zan sa su kashe sa, kun ga komai ya zama nawa ni kaɗai kenan, zan ci duniyata da tsinke. Bulbul ya ce, Hajjaju kanki yana kawo wuta sosai, wannan aiki na san mu ma dole za mu zama masu kuɗi in har mun yi miki shi, don haka ki ba mu full address za mu yi miki yacce kike so. Hajiya Aisha ta yi wani murmushi mai sauri sannan ta ce, zan turo muku text tare da kuɗin siyan man motar da kuma sigari. Godiya muke Hajjaju, sai mun ji alert. Bayan kashe wayarsu Ziyad hankalinsa ya tashi, tabbas ya kuma gasgata Hajiya Aisha ba mutuniyar arziki ba ce, tabbas ba zai taɓa bari burinta ya cika ba kuwa ko da zai rasa ransa. Washegari, bayan sallar asuba su Kiya da Amma ba su koma bacci ba suka shiga haɗa abin kari. Kunun gyaɗa da ƙosai suka yi. Ai kuwa sosai Ziyad ya ci yana ta santi. Yanayin yadda ya saki jiki da su tamkar dama a cikinsu ya tashi, hakan ba ƙaramin daɗi ya yi musu ba. Sai dai kwata-kwata Kiya ta ƙi sakin fuska ko zama ba ta yi a tsakar gidan. Hammad kuwa sai surutu yake ta yi wa Ziyad, suna wasa da dariya. Duk da hankalin Ziyad yana kan Kiya, so yake su samu waje su keɓe don yana son magana da ita. Ganin Kiya ba fitowa za ta yi ba ya sa dabara ta faɗo masa. Duban Hammad ya yi sannan ya ce, ƙanina ɗauko min jakar makarantarka in ga aikin da ake muku. Da gudu Hammad ya miƙe ya ɗauko masa ya kawo masa yana cewa, Yaya Kiya ce take min assignment in an ba mu. Ziyad ya ce, to yanzu zan hutar da ita, ni zan dinga koya maka in dai ina gida. Yagar fefa ya yi ya ɗauki fensir ya fara rubutu a jiki kamar haka: Rayuwata don Allah ki fito ina son mu yi wata magana da ke. Please my Kiya, ki taimaka. Naɗewa ya yi ya ba wa Hammad sannan ya ce, je ka ka kai wa antinka ka ce ni ma an ba ni assignment ta duba, sai ta ba ni amsar da zan yi amfani da ita kar da a min bulala. Hammad da gudu ya ansa yana cewa ai ba a yi wa babba bulala sai dai yara. Yana shiga ɗakin Kiya ya fara cewa, Yaya ga shi in ji wannan da yake da mota, ya ce wai shi ma ki yi masa assignment an ba shi a makaranta. Kiya tana jin haka ta yi saurin ansar takardar tare da buɗawa ta fara karantawa. Bayan ta gama dubawa ta rubuto masa a bayan takardar ita ma, ka yi haƙuri Yaya Ziyad, ka ga a yanzu ba mu san a wane matsayi muke ba ni da kai, dole mu nisanci juna gudun samun matsala. Sannan a halin yanzu ba na buƙatar komai ya raɓe ni, saboda ina jin ƙunar zuciya sosai. Ba wa Hammad takardar ta yi sannan ta ce, maza ka kai masa na ba shi amsa.
Hammad ya kuma ɗibawa da gudu ya je ya kai wa Ziyad takardar. Yana karantawa ya busar da wani numfashi tare da miƙewa ya nufi cikin ɗakin da Kiyar take. Baba Rabi wacce take a takure saboda har yanzu ta kasa sakin jikinta tunda ta ga Amma ta ƙi yafe mata. Yanzu Allah-Allah take ta ji sauƙi ta tattara ta bar masa gidan ko za ta samu sauƙi. Ganin shigowar Ziyad cikin ɗakin ba ƙaramin firgita Kiya ya yi ba, domin kanta ko ɗankwali babu, ga shi ba wata rigar arziki ba ce a jikinta, saboda akwai ta da jin zafi, shi ya sa kodayaushe za ka same ta da ƙaramar riga matuƙar ba fita za ta yi ba. Ziyad kuwa ya zuba mata idanuwa yana kallon ta, tabbas bai taɓa ganin kyakkyawar halitta ba irin Kiya. Sakin baki ya yi yana kallon ta, duk ilahirin jikinsa rawa yake. Kiya tuni ta nemo hijab ta sa tana duban Ziyad ta ce, "Yaya Ziyad, ya za ka shigo cikin ɗakin ba tare da ka yi mana sallama ba?" Da sauri ya dawo daga duniyar da ya tafi yana duban Kiya sannan ya ce, "Magana nake so mu yi da ke." Baba Rabi na jin haka ta yunƙura ta tashi ta nufi hanyar fita. Da sauri Kiya ta ce, "Baba Rabi, ina za ki je? Ki dawo ki kwanta, ke da ba jin daɗi kike ba." Baba Rabi ta yi murmushi sannan ta ce, "Zan shiga bayan gida ne, yanzu zan dawo." Tana cewa haka ta fice daga cikin ɗakin. Kiya ta kalli Ziyad ta ce, "Ina jin ka, faɗi maganarka." Ziyad ya ce, "Akwai wani shirin da Momi take yi a kan mu baki ɗaya, ni kuma ba na son in sanar da su Abi gudun kar hankalinsu ya tashi, shi ne nake so ki ban shawara a kan hakan." Kiya ta dube sa sannan ta ce, "A yanzu ba ni da shawarar da zan ba ka, kawai ka bar ta ta yi yacce take so." Ziyad ya kalli Kiya sannan ya ce, "Ko da kuwa abin da za ta yin zai zama rasa rayukan wasu?" Kiya ta ce, "Ai dama ta saba, ba wai wannan ne na farko ba." Ziyad ganin fir Kiya ta ƙi maida maganar siriyas ya sa a fusace ya fita daga cikin ɗakin. Karo ya yi da Amma, amma kawai ya sa kai ya fice daga cikin gidan baki ɗaya. Ammi ganin yacce ya fita ya sa ta tsorata. Da sauri ta shiga cikin ɗakin Kiya. Ganin ta tai a zaune tana duba wani littafi, wanda kana kallon ta ka san ba gane komai take a cikin littafin ba. Ammi ta ce, "Me kika yi wa yayan naki? Na ga ya fita a fusace." Kiya ba tare da ta dubi Amma ba ta ce, "Ba na son ana yi min magana a kan wannan matar, shi kuma zuwa ya yi yake min maganarta, shi ne na nuna masa ba na so, shi ya sa ya ji haushi ya fita." Ammi ta dafa kafaɗar Kiya ta ce, "Dole a yi miki maganarta tunda ita ɗin duk lalacewarta ita ce ta kawo ki duniya. Dama Allah ya faɗa a kan fidda matacce a cikin rayayye, sannan a kan fidda rayayye a cikin matacce, kuma a kan fidda fasagurbi a cikin nagari ko a fidda nagari a cikin fasagurbi. Har yanzu kina nan a matsayin 'yarmu kuma hakan ba zai taɓa canzuwa ba a idanuwanmu da idanun duniya baki ɗaya. Ke ce wacce muka saba da ita, kuma ke ce wacce muka sani a matsayin 'yarmu, kuma har yanzu a hakan kike." Kuka sosai Kiya take yi ta faɗa jikin Ammi tana cewa, "Ammi, ni ma har abada ku ne iyayena, ba zan taɓa yarda da wasu daban ba." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.